Wani masifa da wani bala'i da Najeriya ta faɗa da talaka suke ciki, gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ita ce sila.
Kada a ce kun ci moriyar
Billahi azimu, dole mu yaba wa gwamnatin yanzu ta APC. Kuma jan hankali ina kira da Honorable, Right Honorable Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, aiki ya same ka, domin kai ne kake iya tashi a majalisa kai kira ka kai motion akan abin da za a cutar da arewa, akan abin da za a cutar da jihar Kano.
Wasu 'yan jam'iyyar taku ai suna ganin cewa shi abin da Kawu yake a majalisa kamar yana wuce gona da iri, wai ba abin da aka
Ba abin da ya haɗa ni da su, ko su zo su zagi Kawu ko su zo su kalubalanci Kawu, wannan su ta shafa. Tazararsu da Kawu Sumaila kamar sama da ƙasa ce. Kuma masu zagin Kawu, ku ci gaba da zagi, za ku ji mu lokaci zai yi. Kuma duk mutumin da ya shirya a jihar Kano mun shirya, in ba baka shirya ba ga mu ga ka. Kuma wannan saƙon da izinin Allah sai na kai shi har da shugaban ƙasa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Abin da yake tafe da ni yau, wannan gwagwarmaya tawa, ba wani mutum da ya isa ko nake shakkarsa ko nake tsoronsa. Allah lillahi wahidul qahharu shi nake tsoro, amma ba dan mutum ba. Wanda ya riƙi gaskiya, Allah yana tare da shi. Babu shakka wannan saƙo nawa, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa na kusa-kusan fada shugaban ƙasa, ko shi kansa mai girma shugaban ƙasar, ko mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, ko ministan 'yan sanda, ko babban sufeto janar na 'yan sandan Najeriya, Allah ya ƙara man lafiya, ko 'yan majalisunmu na tarayya, reps ɗinmu ko sanatocinmu, ko waɗanda suke roƙo suke son ci gaban Najeriya, suke son ci gaban ƙasa. Abun baƙin ciki, abun mamaki, tambaya nake yi, zargi nake yi, a ina yanzu lalacewar mu, lalacewar ƙasar nan tamu Najeriya ta kai waɗanda suke kula da al'amuran ƙasa, suke kula da tsaron al'umma, suke kula da dukiyoyin al'umma, wato 'yan sanda, yanzu ta kai lalacewar da za a ce barikokin 'yan sanda, bariki waɗanda suke zaune da 'ya'yansu da matayensu, waɗanda mutanen nan 'yan sandan nan ƙanana su suke aiki 24 hours, albashin ma baya iya isassu wajen tafi da harkokin gidajensu da biya wa 'ya'yansu makaranta. Yanzu ta kai lalacewa a ce barikokin 'yan sandan nan gaba ɗaya, a bisa zargin da muke yi, muna ganin ana gine-gine a wasu barikokin, wa'yansu ma saboda rashin kunya masu riga da stati, mutane ba su da abin yi. Ina fili yake? Ina kadarar gwamnati take? Su dai babban burinsu, babban bukatar su, a yi musu allocation, a yi musu liaison, su je su siyar, su gina, su samu kuɗi su da 'ya'yansu da iyalansu da matayensu.
To ina wannan zance fito soja har ka zo?
Wannan zance da ya fito, ai ka ji daga farko da na ce maka saƙo ne da tambaya nake yi da zargi. Ni na faɗa maka zargi nake yi saboda na fahimci barikokin nan na 'yan sanda gaba ɗaya na cikin ƙwaryar birni wayanda muka sani a da, bariki ta 'yan sanda tana cikin al'umma, tana cikin talakawa. Wa'insu abubuwa crisis ɗin nan na daba na rigingimu da suke aka a baya suke ƙoƙarin yanzu tasowa. Ai barikin 'yan sanda tana da muhimmanci a cikin talakawa, tana da muhimmanci a unguwanni. Da a gwamnatin baya an ƙirƙiri barikokin 'yan sanda ne saboda su zauna da iyalansu, su zauna da 'ya'yansu, domin in mutum ya bar wajen aiki ga bariki ga gidansa, wanda ko da shirin ko ta kwana an kirawo su immediately za a gansu 'yan sanda sun hallara a inda aka ce su. Amma yau abun bakin ciki, gwamnatin baya Ita muke zargi gwamnati ƙarƙashin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da su shugabannin 'yan sandan na wannan lokacin.
Ta waccan gwamnatin ta bayan, ai gwamnatin
To aka ji ba abin da ya haɗa da ita a yanzu, saboda ita ce mujaza duk wani masifa da wani bala'i da Najeriya ta faɗa da talaka suke ciki, gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ita ce sala.
Kada a ce kun ci moriyar
Billahi azimu, dole mu yaba wa gwamnatin yanzu ta APC, mu yaba shugaban ƙasa, mu yaba mataimakin shugaban ƙasa, mu yaba wa shi kansa Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya na yanzu, yadda suke ba da tsaro, yadda suke kula da 'ya'yan talakawa, yadda suke ba da tsaro dare da rana. Dole ne sai mun yaba Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya, Allah ya ƙara man lafiya, domin namijin ƙoƙari da yake yi kuma mai riko da amana ne. Amma ba za mu yadda ba. Wannan saƙon nawa, abin da isa ka ji na ce ma yau raina ɓace ki, wayansu mutane suna nan dillalai, ba su da sana'a illa ina fili yake, ba su da sana'a ina kadarar gwamnati take a yi musu gwanjo, ba su da sana'a ina kadarar gwamnati take a yi musu liaison, a yi musu PPP, public private partnership. Wannan shine abin da za mu kalubalanta. Kuma wallahi daga nan zan tura takarda fada shugaban ƙasa, zan tura takarda majalisar ƙasa ta sanatoci, zan tura takarda majalisar wakilai, zan tura takarda ofis ɗin NSA mai girma Malam Nuhu Ribadu, zan tura wannan takarda zuwa hukumar EFCC. Wallahi ba za mu bar wannan abun ba, domin Allah ne yake riƙe da tsaronmu, yake riƙe da lafiyarmu, yake riƙe da dukiyoyinmu. Amma 'yan sanda su ne abin a yabawa, su ne abin a tausayawa, su ne abin a sa a gaba, domin yanayin da rayuwa ta tsinci kai a ciki da yanayin da tattalin arziki ya tsinci a ciki, albashin da ake biyan ƙananan 'yan sanda wallahi baya isa su.
To amma Wannan gine-gine da kake zargin ana yi a waɗannan gurare, ko ana yin su ne domin kawo ci gaba da
wallahi maneji suke yi. Ba wani magana a kawo ci gaba. Zargin da muke yi, gwamnatin tsohuwar gwamnati akwai bargurbin jami'an gwamnati waɗanda suka haɗa kai da shugabanni na wancan lokacin. Shugabanni aka zo aka yi reciprocal arrangement, aka yi yarjejeniya, aka ƙulla PPP, aka zo barikin 'yan sanda. Tambayar da nake yi, wai shin wannan gididdiba barikokin 'yan sanda da ake a jihar Kano, shin a Najeriya ne gaba ɗaya? Tambaya nake yi. Shin barikin 'yan sanda yanzu da muke ganin ana gine-gine a jihar Kano, ana gina kasuwanni, ana tashin 'yan sanda, shin a arewa kowace jiha ana yin wannan abun? Shin barikokin 'yan sanda da ake rushewa yanzu, ake tashin ƙananan ma'aikata 'yan sanda, shin a jihar Kano ne yau ake yin wannan abun? Me muka yi? Lalacewar matakai? To ina jan kunne, ina jan hankali, wayannan bargurbin dillalan zaune, dillalan tsaye, billahi allazi la ilaha illa, daga nan har EFCC sai na tura takarda. Kuma wallahi wannan gwagwarmayar ba wanda nake shakka, ba wanda nake tsoro, Allah lillahi wahidul qahhar shi kadai nake tsoro, domin raina da lafiyata a hannun Allah take. Mun fito gaba gadi, mun fito wannan gwagwarmayar, wallahi sai inda ƙarfin ya ƙare. Kuma jan hankali ina kira da honorable, right honorable Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, aiki ya same ka, domin kai ne kake iya tashi a majalisa kai kira, ka kai motion akan abin da za a cutar da arewa, akan abin da za a cutar da jihar Kano. Kawu Sumaila ba sanata ba ne na Kano ta Kudu, Kawu Sumaila sanata ne na arewacin Najeriya. Wannan aiki ya same ka, domin kaf a sanatocinmu ba wanda zai iya dukan ƙirji ya tashi ya kai motion a tsayar da wannan abin. Wannan ba daidai ba ne.
To amma wasu 'yan jam'iyyar taku ai suna ganin cewa shi abin da Kawu yake a majalisa kamar yana wuce gona da iri, wai ba abin da aka
yau ba abin da ya haɗa ni da su, ko su zo su zagi Kawu, ko su zo su kalubalanci Kawu, wannan su ta shafa. Tazararsu da Kawu Sumaila kamar sama da ƙasa ce. Tazararsu da Kawu Sumaila da iyayen gidansu dillalai, tsofaffin Wukari, waɗanda ba sa iya cin zaɓe sai dai a ciyo musu. Yanzu siyasa ta yi musu ritaya. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba ma kowa wa'annan iyayen gidan naku da siyasa ta yi musu ritaya, wallahi Kawu Sumaila ya fi ƙarfin ku. Kuma ba abin da ya haɗa da Kawu Sumaila a siyasance, abin da ya haɗa da Kawu Sumaila akan gwagwarmaya. Kawu Sumaila Mai girma Kawu Sumaila yana NNPP, ni Ibrahim Soja ina APC, me ya haɗan da shi a siyasa? Amma gwagwarmaya dole mu yaba wa wannan Rabbul Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, domin Kawu Sumaila sanata ne na arewacin Najeriya, ba sanata ba ne na Kano ta Kudu, sanata ne na arewacin Najeriya. To wannan saƙon, wannan aikin ya same ka Kawu, kai kira, kai jan hankali da 'yan majalisunmu na arewa ga abin da ya tunkaro jami'an tsaro, 'yan sanda masu kare dukiyoyin al'umma, ga abin da ya tunkaro ƙananan 'yan sanda, ana ƙoƙarin a hallakar da gidajensu, ana ƙoƙarin a hallakar da fulotansu, ana ƙoƙarin duk inda wata bariki take ta 'yan sanda, ana nan wa'yansu dillalan zaune, suna nan suna ƙulle-ƙulle, suna nan suna shige-shige, suna nan suna shige-shige, sai sun raba 'yan sanda da gidajensu, sai sun raba 'yan sanda da matsugunansu, sai sun tarwatsa su, sun tozarta su. Wallahi ko ba za mu yadda ba. Muna kira da shugaban ƙasa, muna kira da mataimakin shugaban ƙasa, muna kira da NSA Malam Nuhu Ribadu, muna kira da EFCC, muna kira da Sufeto Janar na 'yan sanda. Allah ya ƙara ma lafiya nawa, Ubangiji Allah ya dafa maka, aiki ya same ka. A bincika ta ina gizon yake saƙa, a bincika a tausaya wa ƙananan 'yan sanda, a bincika a ga ina gizon yake saƙa. Idan ba a gina musu sabon gida ba, bai kamata a siyar musu da gidaje ba. Idan ba a gina musu sababbin kwatas-kwatas ba, bai kamata wasu dillalai su je su dinga shiga suna fita, ana yin kulle-kulle, ana kulle PPP, ana yin liyazin, a zo a siyar musu da kadarori na fulotai na 'yan sanda, a rusa gidajensu. Wannan ba daidai ba ne. Wannan saƙon jan kunne ne na farko. Wannan saƙon Allah isa mai girma shugaban ƙasa ya karo da shi. Wannan saƙon nawa Allah isa shugaban majalisar dattijai ya karo da shi. Allah isa shugaban majalisar wakilai ya karo da shi. Gwamnan Kano, aiki ya same ka. Ba abin da ya haɗa ni da Abba Kabir Yusuf, ina ma fatan alkhairi, Allah ya sa ka gama mulkin ka lafiya. Kuma dama na faɗa tenuwa ɗaya zai in ya mawuce, amma mai girma gwamna, kai ma aiki ya same ka. Bai kamata a gwamnatin Kano, gwamnatin NNPP, gwamnatin Kwankwasiya, wa'yansu mutane su je su yi kulle-kulle, wa'yansu mutane su je su kullo liyazin PPP, a zo a siyar da kadarori, a siyar da gidajen 'yan sanda don a tozarta su.
Da mai soja zai karkare?
Abin da zan karkare shine ba wanda muke shakka, ba wanda muke tsoro. Wannan saƙon namu, ko kaso ko kada kaso, mun zo mun faɗa, kuma za mu ɗora, kuma za mu ci gaba da kira da shugaban ƙasa, za mu ci gaba da kira da mataimakin shugaban ƙasa, za mu ci gaba da kira da sufeto janar na 'yan sanda a duba wannan ƙorafin. Kishi da zaman lafiya ne yasa muke kiraye-kiraye a duba, a yi revoking, a duba a soke wannan abubuwan. Ko me aka yi kulle-kulle aka kulla na PPP, a soke domin inganta harkar tsaro, inganta harkar lafiyar 'yan sanda, inganta harkar lafiyar iyalansu. 'Yan sanda suna cikin wani hali, a taimake su, a taimaki ƙananan 'yan sanda. Kada a siyar da matsugunansu, kada a siyar da barikokin 'yan sanda, kada a siyar da kwatas-kwatas ɗin 'yan sanda. Wannan shine saƙona. Kuma Kawu Sumaila, ka ci gaba da abin da kake. Duk mutumin da ya shirya cin mutunci na ko ya shirya cin mutuncin abin da muke kariya, wallahi kowaye shi zai tarar da mu. Kuma masu zagin Kawu, ku ci gaba da zagi, za ku ji mu lokaci zai yi. Kuma duk mutumin da ya shirya a jihar Kano, mun shirya. In ba baka shirya ba, ga mu ga ka. Kuma wannan saƙon da izinin Allah sai na kai shi har da shugaban ƙasa.